Labari mai girgiza zuciya daga White House a wani lamari da ya jefa duniya cikin tsoro da jiran sakamako. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya kammala wani muhimmin taro mai ɗaukar kusan sa'o'i 2 a ɗakin Situation Room da ke fadar White House. Amma har yanzu bai yanke hukunci na ƙarshe ba kan makomar yarjejeniyar da ake tattaunawa da Iran. Wannan taro, wanda ake kallonsa a matsayin ɗaya daga cikin mafi mahimmanci a cikin kwanakin nan, ya faru ne a lokacin da duniya ke cikin tashin hankali kan yadda rikicin Amurka da Iran ke ƙara tsananta a Gabas ta Tsakiya. Rahotanni sun bayyana cewa tun kafin a fara taron, duniya ta riga ta sa ido kan abin da zai fito daga White House, inda mutane da dama ke jiran ganin ko za a sanar da sulhu ko kuma za a ɗauki matakin da zai iya ƙara tayar da rikici. Sai dai bayan kammala taron, babu wata sanarwa ta ƙarshe da aka fitar. Wannan ya sa lamarin ya ƙara jefa duniya cikin rashin tabbas da fargaba, musamman ganin yadda aka yi tsammanin za a cimma matsaya kai tsaye. Majiyoyi daga cikin gwamnatin Amurka sun bayyana cewa har yanzu ana ganin akwai yiwuwar cimma yarjejeniya, amma akwai manyan batutuwa da ke hana a kai ga ƙarshe. Ɗaya daga cikin manyan matsalolin da ake takaddama a kai shine batun kuɗaɗen Iran da aka daskarar a ƙasashen waje da kuma yadda za a sake su ba tare da an haifar da sabon rikici ko rashin yadda ba. A cewar rahotannin, wannan batu na kuɗaɗe yana daga cikin abubuwan da suka fi ɗaukar hankali, domin yana da alaƙa kai tsaye da amincewar ɓangarorin guda biyu da kuma makomar duk wata yarjejeniya da za a iya cimmawa. A gefe guda kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya shiga taron da kalma mai nauyi, inda ya ce zai yanke hukunci na ƙarshe kan makomar tattaunawar. Wannan kalma kaɗai ta isa ta jefa duniya cikin jiran abin da zai biyo baya, domin mutane da dama sun ɗauka cewa za a samu sanarwa mai girgiza duniya. Sai dai abin da ya faru bayan taron shine babu wata amincewa da wata yarjejeniya, kuma babu sanarwar wata matsaya ta ƙarshe. Wannan ne ya saka aka shiga cikin wani sabon yanayi na jiran sake tashi ko faɗuwar tattaunawar. A ɓangaren Iran kuma, gwamnatin Tehran ta fito da nata matsayin, inda ta bayyana cewa har yanzu babu wata yarjejeniya ta ƙarshe da aka cimma tsakaninta da Amurka. Jami'an Iran sun ce suna ci gaba da tattaunawa, amma ba za su amince da wani abu ba har sai an warware dukkan muhimman batutuwan da ke tsakaninsu. Wannan kalamai na Iran sun ƙara jefa al'umma cikin rashin tabbas, domin suna nuna cewa har yanzu tafiyar sulhu na da nisa, kuma tana iya tsayawa a kowane lokaci. Masana harkokin siyasa na duniya suna ganin cewa wannan yanayi na iya zama ko dai farkon babban sulhu da zai kawo zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya, ko kuma alamar sabon rikici mai tsanani da zai iya shafan duniya baki ɗaya. A cikin watannin da suka gabata, an riga an ga tashin hankali tsakanin Amurka da Iran, inda aka samu musayar barazana, kalaman siyasa masu zafi da kuma rikice-rikice a yankin Gulf. Wannan ne yasa duk wani motsi daga White House da Tehran ke zuwa da matuƙar nauyi a idon duniya. Wani abu da ya fi ƙara tayar da hankali shine batun mashigar Hormuz, wanda yake ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin safarar mai a duniya. Rahotanni sun nuna cewa kusan kashi 20 cikin 100 na ɗanyen mai na duniya yana wucewa ta wannan mashigi. Saboda haka duk wani sauyi a nan na iya shafar farashin mai, tattalin arzikin ƙasashe da rayuwar miliyoyin mutane a duniya. Yanzu dai duniya na tsaye a tsakiyar fata da tsoro. Fata na ganin an samu sulhu da zaman lafiya, amma tsoro na sake dawowar rikicin da zai iya girgiza yankin baki ɗaya. A yanzu dai idon duniya na kan Washington da Tehran, domin hukuncin da har yanzu ba a yanke ba na iya zama wanda zai canza makomar duniya baki ɗaya. Allah ka taimaki Jamhuriyar Musulunci.